Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba da yawan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku sallama da addinin musulunci. Yau muna Talata, 11 ga watan 1, shekara ta 2022. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Ubangiji Allah ya tabbatar mu da shi. Shirin tsotsayi da asara, Ubangiji Allah ya maganin shi. Ba haka, uwayenmu da kakanninmu da kannanmu da yayyanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna firdausu ce makomansu, Allah ya ji kansu, Allah ya yaye musu kurakuransu da zunufansu gabaki ɗaya. Mu da muka rage a cikin doron duniyar nan, idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu kyakkyawan ƙarshe, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika yan uwana, kanne na, yayye na, uwaye na, malamai, duka kowa da kowa wanda yake cikin gida da ma wanda suka tai ƙasashen waje neman abin da za su ci, Ubangiji Allah ya ba kowa rabo da asa'a. Tsotsayi da asara, Ubangiji kuma Allah ya mu tsakani da shi gabaki ɗaya, na kowa fata alkai. Bayan haka na akwai wata buɗaɗɗiyar sanarwa da nake ɗauke da ita zuwa ga 'yan uwana matasa da malatije da dai gabaki ɗaya, 'yan uwan 'yan ƙasashen Afirka. Idan ba manta ba, ranar 8 da wannan watan da muke ciki na Janvier shekara ta 2022, shugabannin haɗakar ƙungiyar ECOWAS da ake ce masu yawo sun yi wani taron su a ƙasar Ghana, a Accra, babban birnin ƙasar Ghana kenan, inda suka ɗauki wasu matakai wanda suka ce sun kakkaɓa ma ƙasar Mali takunkumi. Daga cikin takunkumi za ku yi su kamar haka: sun yi kira da dukkan wasu ambasadar da suke cikin ƙasar Mali, ma'ana jakadunsu da suke cikin ƙasar Mali, da su fice su bar ƙasar Mali, na farko kenan. Abu na biyu kuma, sun ce za su rufe iyakokinsu ga baki ɗaya wanda suka dangantaka da ƙasar Mali. Haka zalika abu na uku kuma, sun ce duka babban bankin su na ƙasashen wa'annan na ECOWAS wanda suke amfani da franc CFA, kuɗin sefa kenan, sun hana ƙasar Mali ɗauko wannan kuɗaɗe nata ga baki ɗaya da komi da komi dai. Na fatan dai kun fahimta. To nan kiran da zani, ko kuma in ce shawarar da zani ba al'umma, ita ce game da abin da na sani, kuma yana fata Allah subhanahu wataala ya sa jama'a su gane kamar yadda ake ta cikin ganewa. Wani nake so yan uwana matasa su gane shine shi kan shi wannan réseaux sociaux ɗin da yanzu wannan fasaha ta réseaux sociaux ta samu, daga cikin shugabannin akwai wanda ba sa santa. Kun san ko me dalili? In kuka diba ku gani, da akwai abubuwa da suke wanda suna taka dokokin tsarin mulki sosai da sosai, amma lokacin nan wanda ke ƙauye da ma wanda yake cikin birni, ba kowa ne yake gane wannan abubuwan da suke yi ba. Amma yanzu alhamdulillah, wannan fasaha ta samu ta réseaux sociaux, dan abu kaɗan da sun yi, in mai kyau ne in mara kyau ne, cikin minti kaɗan kuma ya bazu cikin duniya, kowa ya sani, wanda ke ƙauye da ma wanda ke birni. In dai kana riƙe da babban wayan nan, zaka gani ka kuma ka sani insha Allah. Kenan kaga da haka nan ba sa, wasu daga cikin su ba sa son wannan. Abu na uku shine kiran da nake zuwa ga wannan shugabannin na ECOWAS. Kusan da cewar ƙasa 14 ce suka wannan ƙungiya da ake ce mata ECOWAS ko CEDEAO. Wannan kiran da nake shine shugabannin ya kamata su ji tsoron Allah, kuma su san da cewar ba a taɓa gyaran barna cikin barna ba, kuma abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa, tunda su kansu daga cikinsu akwai wa'anda ba bisa ka'ida suke ba, sun bijire ma dokokin tsarin mulki na ƙasashen su, ko in ce ƙasashen mu na Afirka. Kowa san da cewar ƙasashen mu na Afirka bakin manda ne mutum, bakin manda bici zai. Akwai wa'anda sun yi uku, akwai wa'anda ba su ci mulki ba, an ɗauka an ba su. Ta yaya shin ba ku gyara kanku ba na cewar abin da kuka yi ba daidai ba ne, kuke ƙoƙarin ku ce za ku gyara wasu? Shine wannan kalmar da ake cewa ba a gyaran barna cikin barna. Ya kamata wani shugaban ECOWAS ku tsaya ku ajiye hankalin ku, kuma talakawan ku da suka kai ku wannan matsayi aiki. Ku san da cewa kuma rana gobe alkiyama dole ne sai Allah ya tambaye ku akan amanar da ya ba ku. Ba wai kun hi mu sani ba ne ko kun hi mu ilimi ko wayo ko dubara, ba dabara ku bace ta kai ku samun wannan mulkin ba. Allah ne ya ba ku wannan dama kuma ya ara muku ita don ya jarabta imanin ku ya gani. Bayan haka ina kira da cewar wallahi ku guji wannan shugaban na ƙasar Faransa, ko in ce wannan ƙasar ta Faransa da take ɗare muku gindi. Duk abin da take so shine za ku yi, in ta ce ba ta so kun ba ku shi. Yau ka duba ganin shugaban da ke riƙon ƙasar Faransa yaro ne ƙarami, daga cikin ku akwai wanda ya kusa yin jika da shi ko ya kusa aihuwar shi, amma a ce shine zai dinga tsara muku rayuwar da za ku dinga taya da al'umma. Ko wani abun kunya ne kuma abun Allah wadai ne. Na haka mu 100% muna goyon bayan ƙasar Mali, saboda Mali ƙasa ce ko da ba cikin ta muke ba, ƙasa ce makwabciyar mu ce. An ce idan abu biyu ne suka samu mutum kusan inda hanyar da za ka taimaka mai, to ka taimaka mashi. Kamar example yanzu, abu na farko, idan ka tsaya dama aka ce mutum ya abu, ka diba ka ga manuhoshi wani waje ne ta nufa. Shin manuhoshi ta abin kirki ce ko kuma ta abin rashin kirki ce? In ta abin rashin kirki ce, in kana da damar za ka iya ƙoƙari ka ga ka hana shi wani abin, to ka hana shi.
In ta kirki ce kuma, in kana ga damar da za ka sa ka gani yayi wannan abin na kirki, to ka sanya shi. To mun diba, mun auna, mun gani, mun Mali in Allah ya so ya mun wace wadda take mai kyau ce kuma mai muhimmanci ce. Don haka mun muna goyon bayan kudurin da shugabannin ƙasar Mali suka ɗauka na cewar suna so su samu ƙasar su inci na dindindin, wanda ake kira da shi inci, ba wannan inci ba na takarda ba. Kuma muna so 'yan ƙasar Mali da su yi haƙuri, su jure dukkan wani ƙalubale da za su gani, kar su ji komai. In Allah ya so ya, bayan wahala sai daɗi. Wannan takunkumi yanzu ko sama za su sa ta su rihe ta, tunda ba Allah ba ne ba ya ce baya son ku ba. To in Allah ya so dan wani ya ce baya son ku, za su dawo nan gaba su kaunace ku in Allah ya so yara. Ku ci gaba da haƙuri. Kuma sauran ƙasashen da suke cikin Afirka da ma manya-manyan ƙasashe waɗanda ba su sa muku takunkumi ba, ku yi ƙoƙari ku jawo su, ku ci gaba da mu'amala da su. Cikin ƙasa nawa ke da kwai cikin duniya? Cikin Afirka ma ƙasa nawa ke da kwai? Dan ƙasa 14 ta ce ba za ta rihe iyakokinta, me ma abin damuwa a wannan wani sirri? Kuma daga cikin ƙasashen nan 14, tun gashi ba a yi nisa ba, ƙasar Gine Konakiri ita ma da take ga hannun soja yanzu sun ce su tsakaninsu da Mali iyakarsu ba za su taɓa rihe ta ba, kuma mu'amalar su yadda suke ta da gobe kullum haka nan tana na har yanzu. Kenan tun daga na kun gane cewar abin nasu ba bisa kan ka'ida ba ne, tun yanzu Allah ya tona asirin. Kuma abin da ke son matasa su gane shine, wallahi mu ci gaba da gode ma Allah, domin hanya ce Allah ya kawo mu yanzu wadda duk abin da shugabanni suke da kullum kamar makaranta ce muke ƙara samu, saboda yanzu mun fara gane manuhos, shin abin kirki ne suke manuhos take ko a'a ba abu ne kirki. Duk abin da suke yanzu muna ganin shi. Kenan kun ga alhamdulillah, da ne suke abu cikin duk abin da suke kamar cikin duhu ne, wani ba iya gane. To amma yanzu komai suka in na kirki ne mara kirki ne muna gani, kuma alhamdulillah kuma muna ci gaba da gane. Dan haka wannan matsalar ba ta Mali bace ita kaɗai ba, a'a, duk inda dan Afirka yake ya kamata goyi kasan bayan Mali. Kuma Mali ta yi ƙoƙari ta kirkiri kuɗin ta na kanta. In Allah ya ba ta wannan yanci, ta yi ƙoƙari ta huta da wannan jarababbar sefa, tunda ba sefa nan ba wani alheri ban ta kawo mutane ba. Yarjejeniyar da aka yi ma da ƙasar Faransa na amfani da wannan kuɗin Faransa sefa deja ya huce. Bakin 2020 aka ce wannan yarjejeniyar da wannan ƙasashe da suke amfani da kuɗin sefa za ya ƙariya. Yau 2021 ma ta ƙare, har gashi an shigo 2022, har yanzu sefa ce ake amfani da ita. In gaskiya ne ƙungiyar ECOWAS kina yi tsakanin da Allah, kuma kuna yi na shugabanni, kuna yi don talaka, matsalar tsaro akwai ta Najeriya, akwai ta Niger, akwai ta Mali, akwai ta Burkina Faso. Mun yanda za ku dima za ku ga kun samu kun magance wannan abun, ko kuma wannan kuɗaɗen da ake fama da su na sefa, ku ga yanda za ku kuma ku ƙirƙiri naku, shine ci gaba. Amma wai sai wata ƙasa tana ƙoƙari ta ci gaba, ko kuma wani can yana wani wuri zamani wai yana izo ku ku samu ku murƙushe wannan ƙasai. Wani abu ne wanda bai dace ba. Wannan shine kiran da nake jama'a, ya kamata kuma su fahimci, su gane cewa wannan Allah ne ya ba mu dama da za mu iya gane shugabanninmu mun wasu in ta kirki ce, in ba ta kirki ba ce wannan resources su din, kuma muna ci gaba da ganewa. Kin naka yan kasan Mali, ku yi haƙuri, ku jure da komi da komi. Bayan haka nan kuma akwai raɗaɗi da nake jin cewar kamar wannan takunkumin da suka azama ƙasar Mali, wannan ƙungiyar ta ECOWAS, in shugaban ƙasar Mali ba su sassabto na cewar wannan shekarar 5 da suke so su ƙara yi nan gaba ba, wai wa'annan shugabanni ƙasa 14 za su yi ƙoƙari su tura sojojinsu domin su yaƙi ƙasar Mali don amshi wannan mulki. To nan kiran da nake zuwa ga sojoji, wallahi ku yi hattara kuma ku yi hankali. Kowa sanin cewa soji yana sadaukar da rayuwar shi ne saboda al'ummar ƙasar shi, kuma duk sojin da aka kashe bisa kan cewar wajen yaƙi ne ne ya kare al'ummar ƙasar shi, in ya mutu ya yi shahada, kowa san hakan. To ku san da cewar in aka kuskura aka yi amfani da ku, aka tura ku don ku je ku yaƙi wata ƙasa, ku amshe wani mulki daga wani wuri, wallahi ba shahada ba ce za ku wannan, watakila mu komo ku hutacci. Wannan shine ƙarshen zancen da za na ga ma sozawa kenan na wannan ƙasashen. Ko da an ce za a amfani da ku da wallahi ku amfani, kar ku kuskura ku yarda da wannan abu, inda ku kuna ci hankali kuma kuna da hankali, ya kamata ku yi tunani da kyau da kyau, saboda a yi amfani da ku a murƙushe wata ƙasa saboda a gyara mu wasu rai. Deja yanzu shugabanni, in kun gyara ku gyara, in mu kun gyara ku ci gaba da haka. Amma yanzu duk abin da za ku yi, wallahi matasa kar suke kallon kuma suna ganin ku, kuma ba dabara ku bace, ba ƙarfin ku ba ne, ba komai kuka himi da shi ba. Allah ne ya zaɓe ku kamar yadda kuke yan adam haka muke mu yan adam. Allah ne ya zaɓe ku ya ara muku rana ba dan komai da ya gwada imanin ku, kuma rana gobe alkiyama dole sai Allah ya tambaye ku. Wannan ita shawarar da nake ɗauke da duk wani matashi na Afirka, ya kamata ya goyi bayan ƙasar Mali. Yau Mali in Allah ya sa wannan nasarar ta samu, yau ƙasar Nijar sai ta ji daɗi, Burkina sai ta ji daɗi, ƙasashe da dama za su ji daɗi in Allah ya sa wannan abu. Ba ga Alger nan ba, sai da aka yi haka aka yi haka, amma yanzu ga ta nan daɗi take sha. To dole ne dama ta gwagwarmaya haka nan take. In ka ci zaka neman inci na dindindin, mutuka wannan manyan manyan ƙasashen ba su ka game da ƙalubale kala kala, barantana wannan ƙasa ta Faransa.
Da shugabanni ga sanan kamata ku wani shugabanni wannan wanda suka yi tazarci, suka yi mandat ta uku, ku gyara matsalar ku. Wanda suka hau mulki ba su ka'ida ba, ai ƙoƙari a kwaɓe su, a hana su, a ce sun yi ba daidai ba. Nan ne za mu tabbatar cewa ƙungiyar ECOWAS tana aiki. Amma matuƙar ba haka kuka yi ba, in dan wani daga cikin ku ne ya samu wata matsala ko ana ƙoƙarin a raba shi da mulki, ku yi ƙoƙari ku ga kun kare mashi martaba shi, ba za mu taɓa yarda da ku ba. Kuma mun gane, kuma za mu ci gaba da gane kun Allah su. Wani shawara ce, kuma ina fata Allah ya sa wanda maganar nan ta mazahi yayi haƙuri, kuma wanda Allah ya sa ya fahimci abin da nake ni, Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Inda ne kuskure, Allah ya yafe mu. Wannan saƙo ne kuma da group namu na Inci 'Yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.